Abdul Jabbar ya aiko saƙo mai muhimmanci daga kurkuku. Wani malami ya faranta zuciyar 'yan Kannywood. Fitaccen malamin addinin Musulunci da ke jihar Kano, wato Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, wanda tsohuwar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje ta garkame shi a gidan gyaran hali sakamakon zargin da aka yi masa na furta kalaman ɓatanci akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda idan za ku tunawa, Sheikh Abdul Jabbar bai taɓa amincewa da wannan zargi da ake masa ba na cewa yayi kalaman ɓatanci akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda har yanzu Abdul Jabbar ɗin bai karɓi wannan zargi da ake masa ba. Daga ƙarshe dai, kamar yadda kowa ya sani, alƙalin kotun da ke jagorantar shari'ar Abdul Jabbar, wato Ibrahim Sarki Yola, ya yanke wa Abdul Jabbar ɗin hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda daga baya Abdul Jabbar ɗin sai ya tafi kotun gaba, wato kotun ɗaukaka ƙara, a bisa rashin amincewarsa da hukuncin da aka yanke masa na kisa. To yanzu dai mu taƙaice muku bayanin, tunda labarin Abdul Jabbar da gwamnatin Ganduje ma iya cewa kusan kowa ya san da labarin. A halin yanzu dai malamin, wanda yake zaune a gidan gyaran hali na Kurmawa da ke jihar Kano, ya aiko saƙo mai muhimmanci akan shari'arsa da za a yi a nan gaba kaɗan, wato shari'ar da za a yi ta kotun ɗaukaka ƙara. A jiya Litinin ne dai 30 ga watan 10 shekarar 2023, wanda ya daidai da watan Musulunci 16 ga watan 4 hijira 1445, ɗaliban Abdul Jabbar suka wallafa saƙon malamin nasa akan shafinsu na Ashabul Kahfi Social Media Team, wanda a saman saƙon ga abin da suka rubuta nan, inda suka ce: Muhimmin saƙo daga Amirul Wa'izina Sheikh Abdul Jabbar akan ɗaukar ƙara na shari'ar da tsohuwar gwamnatin Kano ta jagoranta a kotun Ƙofar Kudu. Saƙon da na Abdul Jabbar ya rubuto shi ne a cikin takarda ɗaya har guda bakwai. Yanzu kuma za mu karanto muku saƙon ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda Abdul Jabbar ɗin ya rubuto wa ɗaliban nasa, su kuma suka wallafa. Wannan kuma ita ce takarda ta farko a cikin saƙon, wadda Abdul Jabbar ya fara rubutun nasa da cewa: Sanarwa ta musamman. Ni Abdul Jabbar Nasir Kabara na rubuta wannan sanarwa ta musamman domin cigiyar lauya wanda zai gudanar min da appeal ɗin da na shigar tun ranar 23 ga watan 12 shekarar 2022 bisa sharuɗɗa masu zuwa. Sharaɗi na ɗaya, ya zama lauyan da yake girmama dokokin aikinsa na lauyoyi, yake gudanar da aikinsa bisa gaskiya da amana tsantsa, musamman a lokacin rintsi irin wanda nake cikinsa. Sharaɗi na biyu, ya zama ƙwararren lauya mai hikima wanda zai iya amfani da doka wajen tafiyar da wannan appeal, musamman wajen karɓo min defense facilities waɗanda na yi amfani da su a lokacin gudanar da shari'a a Upper Shari'a Court Ƙofar Kudu, kuma na danƙa waɗannan facilities ga ita wannan kotun, wanda a halin yanzu Shari'a Court of Appeal ta ƙi ta bani su kamar yadda doka ta tanada. Kuma ba wai kawai defense facilities ba kotun ta hana ni, ni mai ɗaukaka ƙara, a'a. Har ma da shi kansa hukuncin da aka yanke na rubutun Hausa na jabi ta bani, domin ko ba gamsasshe ba ne na gaskiya, kuma cike yake da almundahana a cikinsa. Sharaɗi na uku, ya zama lauya da zai haɗa kai da ni a wajen gudanar da wannan appeal, mu yi aiki tare saboda dalilai masu zuwa kamar haka. Dalili na farko, kasancewa ni ne mai ɗaukaka ƙara. Dalili na biyu, kasancewar shari'ar an yi ta ne akan karatun da ni mai ɗaukaka ƙara na gudanar a makarantata. Dalili na uku, kasancewar ni ne na jibinci gudanar da baki ɗaya zama a gidan gyaran hali, wanda ya shafi ɓangaren karatuttukana da aka yi shari'a a kansu a Upper Shari'a Court Ƙofar Kudu, tun daga kan Cross Examination Defense har zuwa kan rubuce-rubucen da aka yi musayarsu tsakanin WAK da MGK a wannan shari'a. Dalili na huɗu, tun bayan hukuncin da Upper Shari'a Court Ƙofar Kudu ta yi, ni mai ɗaukaka ƙara na rubuta takardata ta ɗaukaka ƙara daidai da tuhumomin da gwamnatin Kano ta ƙaga min guda huɗu. Sannan na rubuta abubuwan da nake da jayayya a kansu a taƙaice, daidai da hujjojin da na gamsu bisa kasancewarsu ƙwararan dalilai da za su tabbatarwa da High Court of Justice rashin adalcin da kotun Upper Shari'a Court Ƙofar Kudu ta aikata a hukuncinta na ranar 15 ga watan 12 shekarar 2022, domin High Court gaba ɗaya ta rushe waɗannan hukunce-hukuncen, kuma ta wanke wanda ake zargi daga wannan ƙage da gwamnatin Kano ta yi masa. Dalili na biyar, kasancewar doka ta yarda ni mai ɗaukaka ƙara na rubuta takardata ta ɗaukaka ƙara da kuma abubuwan da nake da jayayya a kansu daidai da gamsuwata a matsayina na wanda aka hukunta. Shi kuma lauya ya rubuta gyare-gyarensa a nasa ɓangaren domin riskar da abubuwan da za su ƙarfafi wanda ake ƙara da bin sawun sauran haƙƙoƙinsa.
Bisa wannan takaitaccen bayani da ya gabata, nake shelantawa duniya musamman lauyoyi cigiyar lauyan da zai tsaya min a wannan ɗaukaka ƙara kan sharuɗa masu zuwa. A gurguje, waɗannan sharuɗin da kuke gani su ne sharuɗan da Abdul Jabbar ɗin ya gindaya wanda yake buƙatar lauyan da zai kare shi a kotun ta ɗaukaka ƙara ya kasance yana da su. Wannan ma takardar da kuke gani ita ma daidai ƙarshen sharuɗan Abdul Jabbar ɗin ne a ciki, waɗanda ya fayyace komai da komai a ciki domin dai ya samu cikakkiyar fahimta tsakaninsa da lauyan da zai iya fitowa ya kare shi, wanda zai zama silar kuɓutar da shi daga halin da yake ciki na zaman kurkuku. Wannan kuma ita ce takarda ta ƙarshe a cikin jerin sharuɗan da Abdul Jabbar ɗin ya gindaya, inda duk wannan bayanan suna nan a wallafe akan shafin ɗaliban Abdul Jabbar na Ashabul Kahfi Social Media Team, wanda duk lauyan da yake da buƙatar kare Abdul Jabbar ɗin a kotun, ƙofa a buɗe take. Sai kuma takarda ta ƙarshe a cikin jerin takardun da Abdul Jabbar ɗin ya rubuto su kuma ɗalibansa suka wallafa, inda Abdul Jabbar ɗin ya yi ƙarin bayani da cewa duk lauyan da yake da buƙata ko kuma yake da niyya ta shiga wannan aiki na kare shi a kotun ɗaukaka ƙara, za a iya neman sa a gidan gyaran hali na Kurmawa da ke jihar Kano, wato gurin da aka kulle shi. Idan kuma hakan ta gagara, lauyan da zai yi aikin zai iya rubuta saƙo a turawa matar Abdul Jabbar ɗin. Sai kuma hanya ta uku, inda Abdul Jabbar ɗin ya ce lauyan da zai yi wannan aikin zai iya wallafawa a shafukan sadarwa kamar Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp da dai sauransu, wanda daga nan kuma makusantan Abdul Jabbar ɗin za su tuntuɓe shi. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, wani malamin addinin Musulunci ya faranta zuciyar kafatanin 'yan Kannywood maza da mata, yara da manya, bayan wasu kalamai da ya yi akan masana'antar da 'yan masana'antar. Malamin dai, wanda yanayinsa ya nuna cewa ɗan Tijjaniya ne, ya fitar da wannan magana ne akan 'yan Kannywood sakamakon caccakar da fitaccen malamin Salafiya Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi yake wa 'yan masana'antar ta Kannywood. Kafin ku ji abin da wancan malami ɗin Tijjaniya ya faɗa wanda ya faranta wa 'yan Kannywood, ga kaɗan daga cikin caccakar da Sheikh Idris ya wa 'yan masana'antar. Daga bisani kuma za ku ji martanin wancan malami ɗin Tijjaniya wanda 'yan Kannywood suka ji tamkar su goya shi a baya saboda tsabar jin daɗin kalamansa da ya yi a kansu.
Ka san 'yan fim sun kai wani matsayin da yanzu saboda rashin kunyansu da ta'addancinsu ba wanda ya sai magana kansu. To ni na yi. In kuka raga mun, Allah tsine muku albarka. In kuka raga mun, Allah tsine muku albarka. Kun ji?
Saƙo ne zuwa ga 'yan fina-finan Hausa, don na fahimci ba ku san kanku ba. Ku dukanku 'yan Kannywood, idan da kun san kanku, babu yanda za a yi wani shashasha ba gidajen malami ya zo ya hau mumbarin wa'azi yana zagin sana'ar ku. Yana sana'a shi, domin wa'azin sana'a ce, sana'a ce. Yadda kuke buga waƙa, ku yi fim, ku sha, ku hau mota, ku gina gida, ku ciyar da iyalinku, shi ma da wannan kujerar ta wa'azin yake ci, yake sha, ya gina gida, ya sai mota, ya ciyar da iyalinsa. Duka ku da shi sana'a kuke yi, ba ku da wani bambanci a gurin Ubangiji. Idan Allah zai ba ku lada, to shi ma zai ba shi lada. Idan zai ba ku zunubi, shi ma zunubi za a ba shi, domin Allah bai ce ka zo ka ci abinci da kujerar wa'azi ba. Don haka ni idan fim nake yi, duk ɗan iskan malamin da ya hau ya zage ni, ya zagi sana'ata, ko ya kafirta ni, ko ce zai kai ni wuta akan sana'ata, wallahi ni ma sai na hau irin nawa mimbarin, ni ma na zage shi, na kai shi wuta akan irin wannan wa'azin nashi. Domin wa'azin da yake yi ba wa'azi ba ne wanda Allah ya ce a yi, ba wa'azi ba ne irin na sunna, wa'azi ne yake yi na raba kan al'umma, wa'azi ne yake yi na neman abinci. In har za ka kira su Ado Gwanja, A Zango, ko to ka kira su da Sheik. Ma dama za ka kira irin su Idris Abdulaziz, irin su Asadu Izala, irin su Lawal Tramol, irin su Abdullah Gadon Ƙarya, in dai za ka kira su da malamai shehunai, to za ka kira su Ali Nuhu, su E Zango, su Gwanja, su Ali Jita, duk za ka kira su da shika-shikai ne. Sai yanzu ban ga bambanci ba. Me bambanci? Kai ni gan nake ma haffin ma ya fi irin wa'azin waɗannan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, haffin ma ya fi wa'azin waɗannan, domin su waɗannan da basiransu ne, da basiransu ne suke ƙirƙira su ci abinci. Kai kuma da littafin Allah, waye baka wannan damar?
Dan haka ni ina ba ku shawara, duk ɗan iskan malaka ku ji tsoron shi, ba wani abu zai iya ba. A Najeriya ake, kowa yana da yancin yi abin da ya ga dama. Duk wanda ya ƙara hawa kujerar wa'azi ya zage ku, ya zagi sana'ar ku, kuma ku hau ku zagi irin wa'azinsa, domin Allah ba abin da zai muku. Ba wa'azin Allah da Annabi yake ba, irin wa'azin da Allah ya ce a yake yi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV sannan kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Ina masu aikata istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken itatuwa daga ƙasashe daban-daban kamar ƙasar Egypt, ƙasar Sin da ma sauran ƙasashe na Larabawa. Ina masu fama da matsaloli na rashin haihuwa, matsala ta ciwon ƙoda da sikila har ma da ciwon hanta. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsala ta jinnu, iska, sihiri da sammu, duk muna ba da magani. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite da Marazen jikin Yunal inda ake gwaje-gwaje. A Kano muna titin Zoo Road opposite Sahad Store cikin Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. Sannan a jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. A jihar Lagos muna Agege Morikas. Sannan a jihar Katsina muna opposite da Riyadul Qur'an. A garin Mubi za a same mu a daidai bakin kasuwa. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa cikin Musayyab Plaza. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi ma za ku same mu a cikin AIB Plaza. Al'ummar jamhuriyar Nijar za ku same mu a garin Yamai. Sannan a Maraɗi muna kusa da kasuwa Grand Marche de Maraɗi. Cibiyar Kashful Alil muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar mu ta Kashful Alil tana marhaba da kowa.